Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu zamu tattauna a taƙaice game da ibtila'i wanda ya samu al'ummar musulmai na arewacin Najeriya, inda wasu 'yan ta'adda suka kashe matafiya al'ummar musulmai kimanin mutum 16 a jihar Edo bayan sun taso daga jihar Port Harcourt sun nufato jihar Kano. A kamar da rahotanni suka nuna, waɗannan matasa sun taho ne da nufin za su zo su yi sallah a gida, kamar yadda a ɗabi'a wato masu tafiya fatauci kudancin Najeriya ko wasu ƙasashe sukan yi sha'awar su dawo gida su yi sallah, kamar yadda su ma mazauna kudancin Najeriya da ke rayuwa a arewacin Najeriya daga cikin kiristocinsu galibi sukan koma kudu domin su aiwatar da bikin Kirsimeti a cikin iyalansu da ahalinsu. To haka ce ta taso irin waɗannan mutane kimanin mutum 16 sun zo jihar Edo. A daidai wannan a cikin tsakiyar wannan jiha, 'yan ta'addar wannan yanki suka tare su, suka fara bincike a cikin trailer da take ɗauke da su da nufin wai za su yi bincike akan su waɗannan mutane. To a daidai lokacin da waɗannan matafiya suka zo tsakiyar jihar Edo ne waɗannan 'yan ta'addan matasa suka tare trailer da suke ciki wacce ta yi lodin waɗannan mutane da kayayyaki, suka fara aiwatar da bincike a kansu. Sai dai bisa kaddara Ubangiji subhanahu wataala sun samu bindigu na baushi. Kamar da rahotanni suka nuna, waɗannan matasa ba sa ɗauke da wata bindiga mai hatsari, ko da kwa bindiga ce pistol ba sa ɗauke da ita. Bindigar harbuka ruga wacce take amfani da ɗan boris, bindigar baushe irin su aka samu a wajen su, kuma an tabbatar da cewa mutanen nan mafarauta ne. Ba inda zaka je a duniya a ce ga mafarauci baya hulɗa da bindiga. A duk duniya, ko a ina ne, ko a America ne, waɗanda suka fi wa musulunci ƙazafin ta'addanci suna da mafarauta waɗanda suke ɗaukar bindiga ta ɗan boris da sauransu domin yin farauta. To dai na mafarauci yake ba rabuwa da jakarsa wacce take nuna alamun hakan da kuma wasu abubuwa da za su iya tabbatar cewa mutanen nan mafarauta ne. Amma duk da haka waɗannan 'yan ta'adda suka far musu, suka ainihin halaka su. Abin takaici, sun ce wai 'yan garkuwa ne da mutane. Na ga ma wasu daga cikin 'yan social media suna cewa wai Fulani ne, duka dan a bata sunan al'ummar arewacin Najeriya. Wato shi ba Fulatani daga an ganshi sai a kama kisa saboda an samu ɓata gari a cikin su, sai a ce dukkan ba Fulatani dan ta'adda ne kenan. Bari mu ga wani takaitaccen bidiyo wanda a ciki ya nuna yadda wato yake ikirarin cewa Fulani aka kama a wannan jihar tasu.
Yes, so my people, make una watch this video. This one happened for Edo State. Fulani people heading to Edo State and they were caught red-handed. My people, watch.
This one happen for Uromi, Edo State yesterday, where they catch Dangote truck wey carry Fulani people. Wetin dem see inside the truck, e shock dem. Omo, about 20 something of them, na arms, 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 oshishi, na im full inside the motor. Omo, na so dem stop dem o. As e be so, dem even roast all the people wey dem even see, say all the Fulani people wey dem see, dem roast dem finish. But because of our brother Mark, I no fit post that side. Omo, wahala dey. God, na God go help us. You see this motor so, dem put fire. You see these people so, dem put fire. Omo, Jesus. Imagine 20 something people enter this people bush. Dem no go remain now. These people no go remain again. If dem catch you, you get money, you no get, so you go go dey find make you take carry that your loved ones wey be say these people go carry. Hell, God, na only God go fit help us. This one happen for Uromi yesterday. Now I say make I share this video, make una see am. You see this truck so, dem put fire. The truck burn finish. Omo, no be small thing o. Make una watch the video. Ah, e vex me say I no go fit post that part wey dem for put fire for these people. Hey, God. Ha, Dangote people, make una dey try check the kind drivers wey una dey recruit wey dey drive una truck, because this thing e no good, e no good at all.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani a rubuce a jikin wannan title da na saka muku, ya rubuta cewa waɗannan mutane Fulani ne aka kama su. Wannan shine gayar abin da suke faɗi duk lokacin da suka so su yi ta'addanci akan al'ummar arewacin Najeriya. Sarkin Hausawa ya halarci gurin da abin ya faru bayan da al'ummar Hausa Fulani suka fara gabatar da gagarumar zanga-zanga ta nuna wato ƙin jinin abin da aka aikata tare da neman a yi musu adalci, inda ya lallashe su game da kwaɗaitar da su da kiyaye doka da bin haƙƙi yadda ya kamata. Kamar da ɗauki alƙawarin tsayawa ya jajirce har sai an ga an ƙwato wa waɗannan mutanen haƙƙinsu waɗanda aka zalunta ba da haƙƙi.
A'a, ko mummuna ban sani.
Ga hadisi mai ɗan kawai.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi kira da kakkausan murya game da wannan abu da ya faru a shafinsa na Twitter X, inda ya nuna cewa a ko'ina matafiya ɗan adam yana da 'yancin ya tafiya je inda ya ga dama a matsayinsa na ɗan ƙasa. Amma waɗannan mutane aka zalunce su aka kashe su, yana mai kira da a gaggauta, yana mai kira ga gwamnatin jihar Edo da ta yi bincike ta gaggauta hukunta waɗanda ke da hannu a wannan kisan gilla da aka yi waɗannan bayan Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kamar da gwamnan jihar Edo tuni ya ba da umarni da a fara gudanar da bincike akan wannan ta'addanci da aka aikata. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar a shekara ta 2027 a bisa fatan da muke, shi ma ya aika da sako game da wannan batu na kisan gilla ga waɗannan mutane, inda nuna takaicinsa da jin ciwon sa game da kiran kisan da aka yi na gilla ga 'yan uwanmu, tare da kira da aka gaggauta bincike tare da ɗaukar mataki. Kamar yadda malaman addinin musulunci tuni sun fara zazzafan martani akan mambari cikin kakkausan usulubi, suna masu bayyana rashin yarda da kin amincewa da abin da ya faru, tare da kira da gaggawa cewa gwamnati ta ɗauki mataki. Daga cikin waɗannan gaggan malamai akwai Ibrahim Aliyu Kaduna da Sheikh Usman Hamza.
Da wannan muke kira ga gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya, jami'an tsaro kowane ɓangare, muna so a gaggauta bincike na gaskiya da adalci don gano abin da ya faru a jihar Edo na ƙona mutane da aka yi da ransu da lafiyarsu, da kuma wulaƙanta littafin Allah Alƙur'ani ana tattaka shi. Babu ko shakka ba kowane bayani za a yi mana ba game da darajar taɓa daraja Alƙur'ani mu fahimta. Ba za mu ce matasanmu ku tashi ku je ku ɗau fansa ba, ma'azallah, ba haka muke ba. Amma muna so hukuma su sani cewa ranmu ya ɓaci. Abinda muka gani an yi na ƙona mutane da rai a jihar Edo ko kaɗan bai mana daɗi ba, kuma ba za mu yi shiru a kai ba, za mu bi wannan magana keke da keke. Idan aka samu masu laifi, tun daga bidiyo nan ya ɗauke su, an gan su lokacin da suke wannan aiki. Idan jami'an tsaro suka ce ba su iya gano mutanen da suke wannan aikin ba, babu shakka mun san jami'an tsaron Najeriya maƙaryata ne. Duk wanda yake bibiyan kafafen sadarwa a yau da safe, mun tashi da wani labari ko wani abu da aka ga ya faru ana yaɗa shi mara daɗi. Kamar yadda aka gani, motar Dangote ɗauke da mutanenmu 'yan arewa, ko ka yi ɓaro-ɓaro ka ce mutanenmu Hausa Fulani, a lokacin da abin da ido ya iya gani, wannan a jihar Edo ne. An fito da mutanen nan, an tara su, an saka musu taya, an kunna musu wuta, gaba ɗaya an ƙona su. Wasu ma kama a wilbaro ake juye su. Sannan abin da idonmu ya gani, mun ga Alƙur'ani rubutun hannu, ƙur'anin da muka fi girmama shi, mu ga an yi shi rubutun hannu, ba ma wasa da shi. Sai muka ga Alƙur'ani littafin Allah a ƙasa ana tattaka shi a wannan wurin. Wanda mu abin da muka sani, jihar Edo ko musulmi ba su fi yawa ba, to musulmin da ke jihar Edo suna iya kare musulunci a madadin sauran musulmi. Babu ko shakka ganin Alƙur'ani a wulaƙance, babu shakka bai mana daɗi ba. Babu ko shakka ganin ƴan uwanmu suna ihu suna ƙara a cikin watan azumi, suna neman ceto, amma an ƙona su da wuta, ana faɗin wasu kalamai Wanda ba ma ganewa. To wannan yasa ranmu bai mana daɗi ba, kuma ranmu ya ɓaci, kuma matasanmu daga nan arewa sun ta yin maganganu da kiraye-kiraye akan wannan abin da aka yi wa 'yan uwan nan namu. To mu a matsayinmu na jagororin addini, na farko dai za mu yi aiki da littafin Allah, Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Suratul Hujurat ya ce, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari, Allah ya ce ku yi bincike. To abinda muka gani bidiyo ne, wala Allah sabon bidiyo ne ko tsohon bidiyo ne, yau ya faru, yaushe ya faru, muna buƙatar bincike kamar yadda Allah ya umarce mu. Wannan abu na ɗaya kenan. Allah ya umarce mu da yin bincike. To abinda ake cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Da wannan muke kira ga gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya, jami'an tsaro kowane ɓangare, muna so a gaggauta bincike na gaskiya da adalci don gano abin da ya faru a jihar Edo na ƙona mutane da aka yi da ransu da lafiyarsu, da kuma wulaƙanta littafin Allah Alƙur'ani ana tattaka shi. Babu ko shakka ba kowane bayani za a yi mana ba game da darajar taɓa daraja Alƙur'ani mu fahimta. Ba za mu ce matasanmu ku tashi ku je ku ɗau fansa ba, ma'azallah, ba haka muke ba. Amma muna so hukuma su sani cewa ranmu ya ɓaci. Abinda muka gani an yi na ƙona mutane da rai a jihar Edo ko kaɗan bai mana daɗi ba, kuma ba za mu yi shiru a kai ba. Za mu bi wannan magana keke da keke. Idan aka samu masu laifi, tun daga bidiyo nan ya ɗauke su, an gan su lokacin da suke wannan aiki. Idan jami'an tsaro suka ce ba su iya gano mutanen da suke wannan aikin ba, babu shakka mun san jami'an tsaron Najeriya maƙaryata ne, domin abu ne a fili ga nan, duk wanda ya ga bidiyon nan za a iya sanin location din, za a iya gano mutanen da suka yi wannan aikin, kuma ga sauti ga bidiyo ana gani. Bai yiwuwa ni in yi wa'azi a mimbarin Juma'a ka sa a nemo ni, amma wani ya kisan kai ƙarara ka ce baka gano shi ba, ya nuna ba don Allah kake aiki ba. Don haka ba za mu yi sakaci ba. Muna kira ga duk wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama, kama tun daga 'yan human right.
Wallahi ba za mu yafe ba. Wannan yana cikin rashin adalcin da mutanen kudu suke yi mana. A lokacin da ga mutanen ku a nan Kiristoci, ga mutanen ku a nan arna, ga mutanen ku a nan inyamurai, ga mutanen ku a nan waɗanda ba musulmai ba, mun riƙe su da amana, mun riƙe su da mutunci, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su wadata, mun fi su komai. Idan mun so za mu nike su mu kashe su, ba abin da za a yi, ba za ma a ji labarin mun kashe su ba. Amma mun riƙe su da amana, mun kare rayukansu, mun kare mutuncinsu, mun ba su gidaje, mun ba su garuruwanmu, mun ba su har gurarenmu, sun gina coci-coci. Ka je Kano ka gani coci nawa adda akwai coci Kano, ka je Sokoto ka gani coci nawa akwai Kano, Sokoto, ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Jigawa, ka je Gombe, jihohin nan duk ga sunan zaune, mun amintar da su da dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu, mun ba su guraren ibada, guraren kwana, suna zaune cikin aminci, ba sa jin ɗan mu cutar da su saboda addinin mu bai karantar da wannan. Amma mutanenmu ba kwa iya amintar da su, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewa, ba kwa iya riƙe zamanan afiye yau zuwa yanzu da ake yadawa na wasu bayin Allah kusan mutum 10 da suka taso daga jihar Edo za su tafi jihar Kano a motar Dangote. Mutanenmu ne 'yan arewa. Aka samu wato ainihin waɗannan al'umma, wannan ƙabila na jihar Edo suka tare su, suka karkashe su, kuma kisa mafi wulaƙanci. Suka haɗa wuta suka riƙa ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya suna jefawa a wutar. Haka mutum na kallo za a ɗauke shi a jefa a cikin wuta. Wannan bidiyo ya bakanta min rai, kuma ya bakanta ma dukkan musulmin Najeriya rai, domin waɗannan da aka yi ma wannan abin musulmi ne 'yan arewa. Ba a yi musu ba ba don komai ba sai don suna musulmi. Wai wasu a wani rahoton an ce wai an kama su, wai mafarauta ne, an kama su da irin bindigogin nan na harbi ka ruga. Shikenan sai aka ce musu bandit ne, sai aka taru aka kashe su. Motar ta Dangote suka farfasa da direbobi da waye duk sun kashe su.
Suka ƙona su akan kwalta. Abin da muke cewa a nan, ko da ta tabbata an kama su da abin da yake doka bata yadda a gansu da shi ba, ya kamata a kai ma hukuma su ne ta hukunta su. Amma a ƙona su akan kwalta, a cikinsu akwai wanda a jakarsu akwai ɗauke da Alƙur'ani mai girma, an fito da Ƙur'anin an zubar akan titi, an yayyaga shi, ana tattakawa. Mu wannan muna fassara shi da cin mutuncin musulunci da musulmai, kuma wannan ba za mu bari ba a kai. Muna kira ga gwamnatin jihar Edo ta yi gaggawa na ɗaukar mataki akan waɗanda suka yi wannan abin, don sun ɗau doka a hannunsu. Ko da waɗannan mutanen an kama su da makami ko an kama su da keta dokar ƙasa, to ya kamata a kai su gurin hukuma ta yi musu hukunci wanda ya dace. Amma ba daidai ba ne a ƙona su, kuma suna musulmi, suna azumi da Ƙur'ani a tare da su, muna kallo ana sa su a wuta dan suna musulmi, suna 'yan arewa. Wannan cin zarafin musulunci ne, cin zarafin al'umma musulmi ne, kuma cin zarafin duk mutumin arewa ne. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Muna kira har kuma a yi bidiyo ana yadawa, to a ɗau mataki na gaggawa wajen da an kama waɗanda suka yi wannan abin an hukunta su. Idan ba haka ba, wallahi ba za mu haƙura ba, wallahi ba za mu yafe ba. Wannan yana cikin rashin adalcin da mutanen kudu suke yi mana. A lokacin da ga mutanen ku a nan Kiristoci, ga mutanen ku a nan arna, ga mutanen ku a nan inyamurai, ga mutanen ku a nan waɗanda ba musulmai ba, mun riƙe su da amana, mun riƙe su da mutunci, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su wadata, mun fi su komai. Idan mun so za mu nike su mu kashe su, ba abin da za a yi, ba za ma a ji labarin mun kashe su ba. Amma mun riƙe su da amana, mun kare rayukansu, mun kare mutuncinsu, mun ba su gidaje, mun ba su garuruwanmu, mun ba su har gurarenmu, sun gina coci-coci. Ka je Kano ka gani coci nawa adda kwai coci Kano, ka je Sokoto ka gani coci nawa akwai Kano, Sokoto, ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Jigawa, ka je Gombe. Jihohin nan duk ga sunan zaune, mun amintar da su da dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu, mun ba su guraren ibada, guraren kwana, suna zaune cikin aminci, ba sa jin ɗar za mu cutar da su, saboda addinin mu bai karantar da wannan. Amma mutanenmu ba kwa iya amintar da su, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewa, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewar gari guda. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Muna kira ga gwamnatin jihar Edo su ɗau matakin da ya kamata, ko muna kira ga gwamnatin Najeriya ku yi gaggawar hukunta da fitowa da yin bayani akan waɗanda suka yi ma waɗannan 'yan uwan namu musulmi. Ba za mu yarda da wannan ba. Muna kira shi ma gwamnan jihar Kano, mutanensa ne aka kashe, shi ma ya fito ya yi magana. Sarkin musulmi, a matsayinka na shugaba, ka fito kai magana akan jinin waɗannan bayin Allah. Don me za a zo a kashe su, a kona su akan ido, kuma ana bidiyo ana tura mana? Me dalili? Mu fa akwai yan uwansu a nan fa. Waɗancan da suka yi mana wannan a Edo suna fa da yan uwa da ƙanni da yayi da mata a nan kusa da mu, suna fa da yan uwa a nan kusa da mu. Kuma fa Allah bai hana mu ba in an mana murama, Allah bai fa hana ba fa. Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi fa. Allah ya ce in an mana fa murama, bai fa yadda fa ana yi mana muna zira ido ba fa. Ba za mu ci gaba da gani ba. Idan wani ya gani ya yi kuka, ya yi bakin ciki, ya kare, ya yi haƙuri, saboda ayoyi da hadisai suna hankurtar da shi. Wani fa in ya gani ba zai iya haƙuri ba fa. Wani in ya gani ba zai iya haƙura ba fa. Idan kuna son amintar da 'yan uwanku da suke nan cikinmu, wallahi ku ɗau matakin da ya kamata. Idan kuna son kare rayukan 'yan uwanku da suke cikinmu, wallahi ku ɗau matakin da ya kamata. In ba haka ba, idan masu hankalin cikinmu sun iya control ɗin kansu, marasa hankalin cikinmu wallahi ba za su iya ba. Kuma in sun fito, wallahi ba za mu tare su ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma ba za mu ci gaba da ganin wannan wulakancin ba. Dan motar ta Dangote ce, ta ɗan arewa, dan mutanen arewa ne, dan musulmi ne, har duk Qur'ani an fito an kona su, ana zuba su suna ihu, ana saka su a wuta ana konawa. Mutum na motsi, wani ma na tahowa na ƙara taka shi wai ya mutu tukuna. An taru ana kallo saboda suna musulmi. In ta'addanci ne, mutum nawa muka kama cikin ku da ta'addanci ana nan masallacin da muke hannun kuma kun kashe mana mutane? Mun yi yaƙi, mun yi harbe-harbe, mun ɗau mataki. Ba a taɓa shigowa nan an kashe mana mutane ba? Kun yi shiru. An yi ko ba a yi ba? Mu mutum nawa mu kashe musu? To ba za mu yarda da wannan ba, wallahi ba za mu lamunta ba. A yi gaggawa ɗauki fitowa a ɗau mataki. Mu abin da muce, ko masu laifi ne a kai su gurin hukuma mana ta hukunta su. Don me mutane za su ɗau doka a hannu? Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya yafe musu kurakuransu.
Allah ya sa sun yi shahada. Allah ka amintar da sauran mutanenmu da ke can. Allah ka ƙara tsare mana rayukansu. Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka karɓa mana ibadojinmu ya Allah. Allah ya gafarta mana. Allah ka sanya tsayuwar mu.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan musiba ce babba kuma tashin hankali ne ba ƙarami ba, kamar da hakan ba ƙaramin abin kunya ba ne ga manyan arewacin Najeriya, domin ko inda a ce musulmi ne suka yi wa Kirista haka ko yan arewa ne suka yi yan kudu haka, da tuni duniya ta cika da surutu. Yanzu dai bayan Kwankwaso ba mu ji wani ya fito yi magana ba, ta ba da a ce na ci aka kai aka yi wa wannan, da yanzu gwamnonin arewa mafi yawansu sun yi magana, da yanzu sanatocinmu sun fito suna magana, duk wani wanda yake da faɗa a ji da tuni ka ga sakonninsu na bidiyo da sakonninsu na sauti da sakonninsu na rubutu. To amma yanzu shiru kake ji, sai yan tsirari suke magana. Wani lokacin magana ma takan zama shirme. Ba na maraba da yin magana da mutanen mu suke. Abubuwan da ake yi a Facebook na rubuce-rubuce ba sa wadatarwa, domin matsalar tana tsayawa iya nan ne. Inda a ce boran mu mutanen mu da zanga-zanga su za ta yaɗu zuwa sama da haka, to da abin ya fi kyau. To amma fa iya rubutun da surutun abin yake tsayawa. Menene janyo musulmai irin wannan kaskancin? Ba shakka wannan kaskancin ya samu musulmai ne saboda watsi da abin da Allah ya dora su akai. Domin wannan matsala ce da bata takaita iya arewacin Najeriya dan arewa kaɗai ba. A'a, duk musulman duniya kusan haka suke. Sai dai mu a nan abin ya fi yawa. Duk inda ka je a duniya yanzu ka ji an ce an kashe mutane, mafi yawa musulmi ake kashewa. Amma musulmin ba sa iya kataɓus. Me ya janyo wa musulmi wannan kaskancin a duniya? Ba komai ba ne ya janyo sai san duniya da kin mutuwa, sai kuma yin watsi da abin da Allah ya dora su akai, da ƙoƙarin ɗaukar hukuncin Allah a matsayin yayi tsauri. Domin na yi imani da yawa daga cikin mutanen wanda irin wannan bata ratsa da su na ta'addancin kafirai ba, duk abin da suke nuna da ƙiyayya da su da rashin yarda da su waɗannan halittu, gani wani yake yi kamar an yi tsauri ma, kamar addini ya yi kira da rabuwar kai, babu wata maslaha a cikin abin da addinin musulunci ya zo da shi. Ba shakka wani zai iya wannan tunanin. To amma ire-iren waɗannan rahotannin sun isa su ba mutum darasi akan su waye waɗannan maƙiyan namu, kuma su sa mutum ya gane mecece hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya gargaɗe mu da sakin jiki da su. Wannan abu da aka mana na aika aika ba bakon abu ne ba, abu ne da aka jima ana yi. Misali, a shekarun baya sun taɓa tare wasu matafiya 'yan arewacin Najeriya sama da mutum 100, kamar da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya tsokaci a kai, ya kuma alakanta hakan da rashin adalci, domin bayan bincike ba a ga komai a hannun waɗannan 'yan arewa ba, amma da haka ba a sake su ba. Bari mu kalli bidiyon yadda malam ya tsokaci a baya game da irin wannan sankan, daidai da aka tare waɗannan a tirela, su ma waɗancan suna tafiya akan tirela, aka tare su, aka yi musu abin da aka yi musu. Bari mu ji saƙon malam wanda ya gabata a baya.
To shi wancan mai tabaran Awolowo din, yanzu kwanan nan ku duba ku ga abin da aka yi wa mutanenmu a jihar Osun. 'Yan jihar Zamfara ne mutum 147 suka bar jihar Zamfara. Wasu ku sun ga maganar a BBC, suka shiga jihar Osun. Jihar Osun 70% nata musulmi ne. Suka zo yanzu ga Amotekun nan, ƙungiya ce aka zo aka kafa ta illegal don ya saɓawa dokan Najeriya. Wani gwamna kai ko wasu gwamnoni su haɗu su kafa wasu da sunan tsaro, su ɗauko makamai da motoci su ba su. Sun zo za su shiga jihar su 147 a tirela aka tare su. In kana zargin mutum da wani abu ne, ka tare shi kaga babu komai. In an ce ƙasa ɗaya ce al'umma ɗaya, yadda mutanen ku suke da ikon su rayu a nan, ya kamata a ce mutanen mu suna da ikon su yi me? Su rayu a can. In kuna zargin wani abu ne, kun tare su, kun bincika baka ga komai ba, me ya kamata sai a sake su? A yanzu bayan an bincika ba a ga komai, wai yanzu an danka su hannun jami'an tsaro. To jami'an tsaro su yi musu me? Kai ka san cewa ba za ka shiga hannun ɗan sanda ba in ba Allah ba ne ya kiyaye ka fita lafiya. Ku duba ku gani. To yanzu wannan, to shi wannan mai tabaran Lagos, mai tabaran a wannan wurin, sai ku duba ku gani. Wannan muna nan da bayanai da muka tattara, za mu zo mu yi su ɗaya bayan ɗaya. Da Allah wannan abin da aka yi wa al'umman mu na musgunawa a jihar Osun, da Allah yana da ikon ya sa baki ya yi magana ya tsawatar ko bai iyawa? Kun ji ya yi magana? To yanzu da nema suke yi bai riga ya hau ba, yana kallo ana iya musgunawa al'ummar mu irin wannan musgunawa. Dan Allah ya kuke tsammanin ran da damar da ake da ita a nan ta kuɓuce ta koma musu? Ba fa laifi suka yi ba, ba su ɗauki kayan kowa ba, a mota kawai aka gansu za su shiga jihar, an tare su an bincika babu komai.
Tunda an bincika, in ana zargin kun ɗauko wani abu ne, babu komai, a ƙyale ku ku tafiyar ku mana. A'a, ba duk da haka har yanzu ba a yadda su shiga jihar ba. An tattare su saboda raini da wulakanci, wanda duk ya ga bidiyon zaka gani. An zo an zaunar da su, an shimfiɗar da su a ƙasa. Wasu yunwa tana neman ta kashe su, ana ba su biredi. Mace kana ƙarje dan ƙato, za ka ga ta zo ita take baka abinci ba yadda za ka yi. Mace, wallahi wannan shine abin da muke faɗa ma al'ummar mu. Wannan shine gangancin da in suka zauna damar da suke da ita ta kuɓuce. Ba kuna ganin yankin ku yanzu yana cikin matsala ba a lalace? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, lalacewa da matsalar da kuma yankin zai shiga, wallahi sai ta ninka wacce ake ciki yanzu. Dan ba yadda za a yi wanda suke naku ne suna da dama ba su iya magance matsalar ku ba. Yanzu wannan mai tabaran Awolowo din ya zo ya samu dama, wai shi kake tsammanin ya je ya ciwo bashi, ya zo ya siyo AK-47 daban, a zo a magance matsalar ku ta tsaro a nan? Wallahi kalla wa alfu kalla, ba zai taɓa yi ba. To akan wayannan maganganun ne yanzu in ka zo kana yi, tunda wasu su sun riga sun ginu akan cewa ba yadda za su yi abu dan Allah sai an ba su kuɗi. Wani ma sai ce to kuɗi, kai ma ka karɓo kaya ne ko ba? Ya zo ya zagi, ya faɗi maganganun banza, ya surutu. Wannan kakka damu da mutane, ka rabu da su kawai. Wadaka aya ma ka ja wani ya ce bai yadda ba, hadisi ingantaccen na annabi ma ka ja wani ya ce bai yadda ba. Dan maganar siyasa irin wannan da mafita ga al'umma kun saba da mutane, ka faɗa wani ya ce bai yadda ba, ka rabu da mutane, ba dole sai kowa yadda ba. Ka faɗa abin da yake wajibi a kanka kawai, ka jira lokaci. So wannan shine abin da muke faɗawa mutane. Za ka yanzu abin da za mu faɗa yanzu wannan a duk karatuttukan da zan yi daga yanzu a nan garin da duk inda zan yi karatu, to matashiya ne akan.